La ina yin haka ne domin da koyawa ɗalibai a halin tsayawa ya za a faɗa, a halin wucewa ya za a faɗa. Shi nake yin wannan, musamman idan akwai fuskoki a wajen haka, to sai a yi haka. Allah gane da mu. Muna bayani akan gaba a kisa nan Musa alaihi salam, akan wannan gaba ta lokacin da Banu Isra'il suka bauta wa ɗan maraki bayan tafiyar Annabi Musa alaihi salam da zai yi munajati ga Allah subhanahu wa ta'ala. A karatunmu na jiya mun ji yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da nan Musa abin da ya faru ga al'ummarsa bayan baya nan, da kuma yadda nan Musa ya dawo yi wa mutane su magana. Idan muka duba wannan kisa, za mu ga Annabi Musa ya yi al'amura guda uku. Na farko, ya tuhumi Banu Isra'ila akan me yasa suke wannan al'amari. Mun ji bayanin su. Abu na biyu, ya tuhumi Annabi Harun cewa kamar ya yakan yi sakaci har wannan abu ya faru, kuma da ya faru me yasa bai ɗauki matakin biyo shi ba? To shine karatunmu na yau. Karatunmu na gobe kuma mataki na uku shine shi kuma As-Samiri da ya wannan aika-aikar, me ya sakamakonsa? Domin ji bayanin da su jiya suka yi cewa su fa ba saran suka yi ba. Farko ne kamar yaudararsa aka yi akan su kawo kayan ado da suka karɓa a wajen mutanen Fir'auna. Daga nan kuma da ya ga sun amsa masa wannan Musa Samiri, shi kuma ya amfani da wannan dama kuma sai ya batar da su. To mun ji a lokacin da suka yi wannan bayani, mun tsaya a gaba da suke cewa lokacin da suka bayar da wannan nauyi da yake kansu, kayan kibdawa na kayan ado, sai suka jefa shi a ciki, sai suka jefa shi wato a cikin rami, a cikin wuta, wanda shi ma Samiri ya jefa nasa. Malamai suke cewa ya kuma jefa wato sawun da godiyar mala'ika Jibril taka da ya ga gurin yana rayuwa, kamar yadda aka rawaito daga shashin magabata, Abdullahi bin Mas'ud da Qatada da Mujahid, sun ce ya ga asar ɗin godiyar annabi mala'ika Jibrilu yana rayuwa, sai ya ɗibo wannan ƙasar sai ya watsa a ciki. Shi na ce fa akhraja lahum ijlan, sai shi As-Samiri sai ya fito musu da ɗan maraki, ma'ana sai ya ƙera musu ɗan maraki da wannan kayan ado. Jasadan, wato yana da jiki, ɗan maraƙi gashi jika-jika yana da jiki. Lahu khuwaru, wannan ɗan maraƙi yana da kuka, ma'ana yana yin kuka, kuka irin na khor khor, irin yadda saniya take yi. To ɗan maraƙin yana yin wannan. Gashi ɗan maraƙi ne da aka ƙera shi na kayan ado, kayan dinari da azurfa, kaga mai kyalli kenan ko? Amma kuma yana yin wannan sauti na khor khor. Malamai nan a wasu tafsirai suna bayanin cewa wannan ɗan maraƙi da yake da wannan sauti, wasu na cewa wannan sauti ya samu ne sakamakon ita wannan ƙasa da ya samu a gurbin da godiyar a malaka Jibrilu ya ta taka yake rayuwa, shine ya ɗibi wannan ƙasa ɗin. To zuba wanda ya yi shine ya sa ɗan maraƙi yake irin wannan sautin. Ma'ana ya samu kamar wani ɗan rai rai kenan, wani ɗan rai kenan ko wanda zai dinga yin kuka sai dai baya magana. To amma akwai nau'i na rayuwa a ciki. Wasu malamai suna ganin cewa a'a, kawai dai mutum ne wanda yake makeri mai wayo da ya sassaƙa wannan ɗan maraƙi, ya yi masa wata ƙofa wanda iska take shiga, in ta shiga sai ya ƙara, mana dabara ce, sai ya ƙara. To faƙalu, to dai wannan faƙalu sai ya ce, haza ilahukum, wannan shine Ubangijinku, wannan shine abin bautanku, wa ilahu Musa, shine kuma abin bautan Annabi Musa, fanasi, amma Annabi Musa Ya manta ya je yana neman wani Ubangiji wai zai yi gadi da shi, alhalin ga Ubangiji a gida ma shi ya manta da shi. Wannan yana nuna cewa raunin hankalinsu, kuma ba wani abu ne ya ja su suka yi wannan ba, shi ne abin da yake ransu ne. Abin da yake ransu, suna so a samar musu wani Ubangiji wanda suke ganinsa. Wanda dama ɗan adam yana da irin wannan tunanin. Shi yasa da yawa mutane da yawa suka bautawa wani Allah, suna so a nuna musu wanda za su riƙe, ga suna ganinsa. Amma su bautawa Allah a bisa gaibu, ba kowa ne yake da mutane ba su da irin wannan ƙarfin imani. Ko da wani na bautawa Allah a gaibu, to sai ka same shi wani lokacin yana kaucewa, yana riƙon wani a matsayin kamar Allah, ko da bai kira shi Allah ba. Wanda kuma shi kuma imani da gaibu shine dama tushen imani. Shi Allah ya ce, hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib. Kuma inda zaka fahimci Banu Isra'ila akwai wannan a cikin Suratul A'raf da ya gabata, Allah ya ba mu labari bayan an halakar da Fir'auna, lokacin da suka wuce wasu mutane ko yaqufuna ala asnamin lahum, qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, qala innakum qaumun tajhalun. Lokacin da dama tun a baya da suka wuce sai ga wasu mutane suna bautawa wani gunki, sai ce Musa, mu ma a sa mana abin bauta irin wannan. Ma'ana suna da shauƙin su ga wani abin bauta suna bauta masa, suna ganin sa da idansu. Wannan abin, to wannan abin, wannan gurɓataccen tunanin shi ya taimaka wa Musa Samiri har ya iya jan hankalin wasu daga cikinsu akan bauta wa ɗan maraƙi. Amma da ba don haka ba, mutane da annabin Allah yake tsakaninku, me yasa za ku yi wannan? To shine suka cewa ga abin da ya faru. To sai da suka yi bayanin abin da ya faru, sai Annabi Musa ya ce da su, yana bayani, sai Allah ya faɗa raddi akan wannan abin da suka ambata, bayani da wato gurɓataccen tunaninsu da kuma rashin hankali irin nasu. Allah ya ce, afala yarawna, yanzu su ba sa gani ne? Ta ya za a ce wannan shine abin bauta ko shine ubangiji Annabi Musa? Allah ya ce, afala yarawna, ba sa gani ne? Allah yarji'u ilaihim qawlan, cewa wannan abin da suke bautawa baya iya mai musu da jawabin zance. A yi zance ya mai da jawabi, baya iya wannan. A yi magana ya ba da amsa, ba zai iya ba. Wala yamliku lahum darra, kuma gashi baya mallakar wani abin cutarwa, ma'ana ba zai iya kare musu wani abin zai cuce su ba. Wala nafa'an, kuma babu amfani a tare da shi, yadda ba zai iya jawo musu wani abu na amfani ba. Ma'ana suna ganin cewa suna ganin sa, amma gashi nan ƙara kawai yake yi. Ai mazance amsa ba zai yi ba, ya kare wani, ya kare abin ki ba zai yi ba, ya jawo amfani ba zai yi ba. Amma ko a gaban ku aka halaka da Fir'auna. Sai Allah ya ce, wala qad qala lahum Harun. To nan kafin Allah ya faɗa mana abin da ya gudana tsakanin Annabi Musa da Annabi Harun, sai Allah yake faɗa mana yanke hanzarin Annabi Harun. Annabi Harun a lokacin da wannan abin faru, me mawkifinsa? Ya hana ko bai hana ba? Annabi Harun ya hana. Allah shi wala qad qala lahum Harun. Hakika Annabi Harun ya gaya musu min qablu, tun kafin Annabi Musa ya dawo. Yace, ya qaumi, ya ce, ya ku mutane na, inna ma futintum bi. Wannan fa abu ne ba aka fitine ku da shi. Abu ne wanda yake aka jarabe ku, aka batar da ku da shi. Wa inna rabbakum arrahman, hakika Ubangijinku shine Allah arrahman, ba wannan abun da kuke bautawa ba. Fattabi'uni, ku bi ni, ku bi ni cikin abin da nake kiran ku zuwa gare shi, wa ati'u amri, kuma al'amarin da nake gaya muku na barin bautar wannan dan maraƙi. Ma'ana Annabi Harun ya yi iyaka ƙoƙarinsa. Qalu, sai suka ce da Annabi Harun, lan nabraha alaihi akifina. Mu ba za mu gushe muna bauta wa wannan dan maraƙi.
Ilaina Musa, har sai Annabi Musa ya dawo gare mu. Sai Annabi Musa ya zo, sannan za mu duba wani al'amari cewa gaske ne ubangijinsa ne ya manta din ko kuma ubangijinsa ba ne ba. Dole mu za mu ci gaba har sai Annabi Musa ya zo, za a warware wannan al'amari. Kajiran Allah. To Allah qala ya Harun. To yanzu kuma sai Allah ya ba da bayanin wato abin da Annabi Musa ya faɗa ga Annabi Harun. Yace ya Harunu, ma mana aka idra aitahum dhallu Allah tattabi'ani. Me ya hana ka lokacin da kaga sun bace, sun bace, Allah tattabi'ani, ba za ka biyo ni ba? Ai da suna wannan abun kamata yi ka biyo ni. Afa asaita amri, ko kai ma ka saba wa al'amari na ne? Kai ma ka saba al'amari na ne? Ina zargin Annabi Harun, mana saba al'amarinsa shine inda yake cewa Harun akhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabila al-mufsidin. Lokacin da zai mana tafiya, da ya ce da shi kai ya dora shi akan halifancinsa, ya gaya masa cewa ya yi gyara kuma kada ya bi tafarkin maɓarnata. To yanzu gashi an samu ɓarna. To shi abunsa yake gan cewa lokacin da wani abu ya faru kamata ya biyo shi. To shi kuma Annabi Harun sai ya uzuri, ya ce ya bana umma, ya bana umma, ya bana umma, ya ce ya ɗan amma na, ɗan amma, ɗan amma na, mana ɗan uwansa ne. Ya kira shi da suna wato ya ɗan ɗan uwa na dangin na uwa, saboda akwai tausasawa. Domin uwa an san tana da tsananin soyayya ga ɗan nan nata. To sai kira shi da wannan suna ya muna umma, wato ya ɗan uwata, ya ɗan mahaifiyata, ko la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, kada ka kama gemu na da gashin kaina. Domin Annabi Musa lokacin da ya zo, mai da Allah ya faɗa wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi. Lokacin da ya zo, yana zuwa shi suna bauta ɗan maraƙi. Annabi Musa sai ya saki allon Attaura ɗin saboda gigicewa. Sai ya kamo Annabi Harun ya jurruhu ila, ya kama gashin kansa da gemunsa yana binciko shi zuwa gare shi saboda fushin abin da ya faru. Hankalinsa ya tashi. A wannan ake fahimtar cewa wani lokacin abin da ka gani da ido ya fi daga maka hankali akan abin da ka ci. Domin Annabi Musa ai ya ji a wajen Ubangiji tun kafin ya zo cewa mutanensa sun ɓace, Samiri ya ɓatar da su suna bautar ɗan maraƙi. Allah ne ya faɗa masa, baya kokonto a cikin wannan. Kuma Allah ya ce ya dawo yana cikin fushi. Amma da ya zo ya ga yadda ake bauta wannan Allah a zahirin ido, sai fushin ya ƙaru, wanda bai san sanda ya saki allon Attaura a hannunsa ba, ya janyo Annabi Harun cewa ya haka ta faru a ce yau ana bauta wani Allah, yau ana bauta wani Allah. To shi ne yake jawo shi, sai ke cewa, yake alama yake cewa kada ka kama gemu na da kaina. Wannan me yake nunawa? Kan cewa ashe gemu suna annabawa ce. Gemu suna annabawa ce. Gashi yana jan gemunsa. Gemu suna annabawa ce. Shi yasa galibi in kai ba za ka tsaye da gemu ba, to kada ka ce ko za ka wulaƙanta gemu. Saboda bayan Allah suna da shi, da shi akwai annabawan Allah. Ga Annabi Haruna zahirin aya alqur'ani. Sannan ga kuma shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. La ta'khudh bi lihiyati wala bi ra's. Sai masa uzuri ce inni khashitu, abin da yasa ban bi ka ba, inni khashitu an taqula, ina tsoron kada ka ce farraqta baina bani Isra'il, kaka ce na raba tsakanin banu Isra'ila, walam tarqubu qawli, kuma ba za ka saurari al'amari na ba. Domin abin da na isa na yi wannan abu, lokacin da wani abu ya faru, idan na ce zan ɗauki wani mataki babba, to ina tsoron kada ɗaukar mataki na ya raba banu Isra'ila. Misali kamar na yi a zo ana yaƙe-yaƙe, wanda suka bi ni ba su bauta ɗan maraƙi ba suna yaƙar wanda suka bi ɗan maraƙi.
Kafin ka dawo, banu Isra'ila an kasu kaso biyu. Idan kuma ce zan biyo ka, to zan biyo ka ne da wasu mutane. Kenan mu muna raba kan banu Isra'ila. Yace ni abin da ni tsoro kenan. To ganin haka sai nake cewa gwanda da saurara har ka zo, domin kada kuma ɗauki wani mataki wanda za ka nuna maka cewa wannan matakin da ɗauka ba daidai ba, shine walam tarqubu qawli, kaga cewa ba daidai na yi ba. To abin da yasa kenan, amma iyakar nasiha na yi. Amma a cikin wata sura yake cewa qala ibn umma inna alqawma stad'afuni, kuma mutanen nan fa ko wajen ƙoƙarin da hana su sun raunana ni, wa kadu yaqtulunani, sun kusa ma kashe ni. Fala tusmit bi al'ada, kada ka sa makiya su min dariya. Allahu akbar. Wato kenan Annabi Haruna ya shiga tsaka mai wuya kenan. Lokacin da ake musu dan maraƙin yayi iyaka ƙoƙarinsa kada a yi wannan, yasa har suka kusan kashe shi. Wa kadu yaqtulunani. To kuma ka zo kuma waɗanda suka kusan kashe ni a gaban su kuma suna ganin cewa ka zo kana zargina. Fala tusmit bi al'ada, kada ka bari makiya su min dariya mana. Wala taj'alni ma alqawmi zalimina, kuma kada ka sanya ni a cikin mutane azzalimai wanda suke abin da bai kamata ba. Ni na yi abin da ya kamata. Wannan yana nuna kan cewa salihan bayi suna samun saɓani. Salihan bayi suna samun saɓani. Wannan manya-manyan manzannin Allah ne. Manya-manyan suna cikin manya-manyan manzannin Allah. Amma sun samu saɓani a wijhatin nazar. Shi Annabi Musa na ganin cewa lokacin da abin ya faru da ya kasa sai ya biyo shi. Tuna yana ganin kan cewa a'a, abin da ya lokacin da abin da ya faru na iyaka ƙoƙari na in shawo kan matsalar. Ba wai na bar su ba na taho. In na taho ko za su biyo ni. Shikenan kuma a sanda suka biyo ni, a sanda kuma za mu dawo cikin banu Isra'ila, ba mai ke su kuma sai mun haɗa uwar yaƙi, ba za mu yi shigowa ba. To kowa akwai irin akwai hangen nesa da yake. To amma da Musa alaihi salam da ya faɗa masa wannan sai ya gane uzurinsa. Shi yasa a cikin suratul A'raf ha addu'a ko ya ce rabbi ghfirli wa li akhi. Allah ka gafarta mu, gafarta da ɗan uwana. Walamma sakata an Musa al-ghadaba akhadha al-alwa wa fi nushatiha hudan wa rahmatun ko yawwa. Bayan fushi ya sauka ga nan Musa saboda abin da ya gani na an keta wato hurumin Ubangiji, an bauta wani Allah. Yake cewa to shine yake cewa walam tarquba qawli, kuma za ka karɓi uzuri na ba. To wannan shine abu gaba ta biyu akan bauta dan maraki. Bayan Annabi Musa ya ji bayanin mutanensa, ya kuma ji bayanin shi annabi Harun alaihi salam. To sai kuma karatu na gobe shine qala fa ma khatbuka ya Sami. Kai kuma babban boss din, shaidani, ko kuma me za ka kai wannan abubuwa? Allah, Allah, Allah. بسم الله